Wassalatu lillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan lokaci, a cikin takaitaccen lokaci, karatu nake so in gabatar game da abin da ya shafi auren mutu'a, wanda da yawa mas'alar take motsawa a cikin al'umma, ake tattauna ta, ake cece-kuce a kanta. Hakanan wato abin da ya shafi abin da akan kira da auren wani lokaci, a yi aure a sa masa lokacin rabuwa. Shin duk abu ɗaya ne ko ko akwai bambanci tsakani da auren mutu'a da kuma azzawajul mu'aqqat, a yi shi na ɗan wani lokaci wanda mai auren da wanda zai aura da waliyyai duka sun san cewa an yi auren na wani lokaci ne, akwai lokacin rabuwansa? Kwanakin nan, ko in ce daga jiya zuwa yau, na ci karo da bidiyoyin babban malaminmu Profesa limamin ƙasa, kuma a gefe an tattambaye ni game da maganganun da ya yi a kan halascin yin aure na ɗan wani lokaci babin lalura, musamman ga manyan mutane masu tafiye-tafiye zuwa ƙasashen Turai, ba su nan ba su nan, kuma suna ma kansu tsoron faɗawa cikin laifin zina. So kamar yadda yake faɗi da kansa, ya musu fatawan halascin haka. Hakanan a cikin maganan nasa kuma ya kawo maganan cewa mace da namiji su haɗu su ce za su yi aure na dare guda ya halasta a wajen ‘yan Shi'a. Amma a can fatawar tasa ta farko, maganarsa na farko na cewa manyan mutane masu yawace-yawace ƙasashen Turai suna jin tsoron faɗawa zina, za su iya yin aure na wani lokaci saboda guje ma faɗawa zina, ya ƙayyade maganan nasa da cewa wato ba da sunan auren mutu'a ba. Wanda wannan ƙayyade maganan nasa da ya yi na cewa ba da sunan auren mutu'a ba, yana nunin cewa kaman akwai bambancin auren wani lokaci da auren mutu'a, kaman da bambanci a tsakaninsu. To maganganun dai da na ci karo da su, kusan na ga bidiyon cikakke, so ina da mulahazat a kansu, wanda waɗannan mulahazat ɗin wajibi ne a faɗe su, musamman yanda na saba ma cewa idan wata matsala ta addini ta zo social media ana cece-kuce a kanta, na ga kuma akwai haɗari a cikinta, mas'ala ce ta ilimi, kuma ina da abin cewa a kanta, nukan yi magana a kai. To tabbas wannan mas'alan da yadda Profesa ya yi magana a kanta, ina da abin cewa a kai, kuma wajibi ne a shar'ance in faɗi abin cewa ɗin. Duk da Profesan jagoranmu ne, babba ne a wajenmu, malaminmu ne, amma dai a yadda ilimi take tafiya, a yadda ilimi yake tafiya tun zamanin sahabban manzon Allah har yau, ko a zaure ake zaune ko a aji, malami ya zo ya faɗi wata fahimta ko fatawa ko ijtihadi nashi, to ɗaya daga cikin ɗalibansa da ke zaune a wurin yake biya musu karatu. Idan bai gamsu da haka ba, ya nuna mai bai gamsu ba, ya kawo hujjojinsa a kai, to yaba masa ake. In ko ba a yaba masa ba, to ba za a kushe shi ba. So ballantana kuma alaƙarmu da shi Profesa bai kai hakan ba. Magabacinmu ne, babba ne a cikinmu. So a sanda wani abu ya fito daga wajensa wanda yake da alaƙa da shari'a, yake da haɗari, wajibi ne in akwai abin cewa a kai a faɗi. So mulahazozin da nake da su akan abin da na ji za su iya kai kusan ɗaya, biyu, uku har zuwa biyar. Na fi son in ɗan yi bidiyo na minti 5, 7 zuwa 10 in taƙaita abin da nake so in faɗa. To amma na ji cewa ba zai yiwu a taƙaita magana akan wannan babban maudu'in a cikin minti 5 ko 7 ko 10 ba. To shi yasa na zaɓi wannan bidiyo live ɗin, musamman da ma ni littattafai nake so in karanta ma mutane, ba ni ne kawai zan yi talhisin abin da ke kaina in faɗan ma mutanen ba. Da farko, mulahaza ta farko akan maganganun da na ji, Profesa yana faɗin cewa wasu manyan mutane ne masu kuɗi mawadata da ko da yaushe suke yawo ƙasashen Turai, suna ma kansu tsoron faɗawa zina. Suka yi masa tambaya akan ya saman musu wata mafita na shari'a, sai ya musu wannan fatawar. So haƙƙin Profesa ne a matsayinsa na malamin addini, a sanda wani ya kawo masa mas'ala ta irin wannan, cikin tsoron Allah da taka tsantsan ya sama masa mafita. Amma irin wannan mafitan ba mafita ce wadda za a zo a gaya ma duniya ba, kamar yadda shi kansa ya yi ishara akan haka. So sai ya zama abin da ya faru a wajen kamar abin da Bahaushe ke cewa ba mage ba miyau. Ma'ana, Profesa akwai kyamara a gabansa, ya tabbatar ma cewa kuma duk inda yake magana ba za a rasa mai ɗauka ba, kuma bai ce musu su bar ɗauka ba, ko kuma ya ce musu in kun ɗauka kada ku sakan ma duniya, wannan magana ne khas ba. Duk bai ƙayyade wannan ba, kuma gashi ya fito social media. To kaga cewa magana ce wadda za ta iya zama fitina, bai kamata a sakan ma mutane ba, to an yi abin da bai kamata ba. Wannan mulahaza ta ta farko kenan, magana ce wadda za ta haifar da fitina cikin al'umma. Haƙƙinsa ne ya faɗan ma wanda ya yi masa fatawa abin da ya gane a matsayin mafita a gare shi, amma dole wannan fatawan a duba kalarta. Fatawa ce da za a sakan ma duniya gaba ɗaya, ko fatawa ce wanda in ami ya zo wajenka za ka yi masa kai da shi, Allah zai yi hisabi tsakaninku da shi wajen ikhlasinka da bin matakan da ka yi wajen fatawa. Ko fatawa ce wadda za a dawwana ta a littafi kowa ya karanta, ko kuma a zo a faɗe shi da irin salo na zamani, a yi bidiyo ko a yi rikodin a sakin ma duniya. Wannan fatawar na Profesa ina tunawa da makamanciyanta wadda muka karanta muna ɗalibai a jami'a, wanda babban malami Yusuf al-Qaradawi ya yi fatawa mai kama da wannan, na cewa ɗalibai musulmai masu zuwa ƙasashen Turawa karatu sukan samu kansu cikin fitinan sha'awa ta yadda za su iya faɗawa zina, sai ya musu fatawan cewa za su iya yin aure na muddan zamansu a ƙasashen Turan. Amma shi yadda nake tuna matsalan, ya kira ta da mutu'atta, za su iya yin auren mutu'a ta babin wannan lalura. To fatawarsa tana da bambanci da na Profesa saboda shi ya ce ba da sunan mutu'a ba, ma'ana nashi na da bambanci da mutu'a. Shi ko Qaradawi, a yadda nake tunawa da kyau, ya kira ta da mutu'an kai tsaye. Sai dai shi Qaradawi wannan fatawan nashi a yadda muke da ita, fatawa ce da take rubuce a littafi, wadda mun sani cewa ko a cikin Larabawa nisba da yawa a cikinsu ba kowa ke iya ɗaukan littafi na Larabci mai shafi 100, 200, 3, 5 ya karanta shi ya fahimci abin da ke ciki ya aiki da shi ba. Duk wanda ya kai matsayin ya buɗe littafi mai shafi 200, 3, 4, 5 ya karanta daga farko har ƙarshe ya gane, to lamarinsa da sauƙi, ba a cika tsoron fitina game da shi ba, domin yana da wasu ma'aunai da yake auna ilimi da su, wanda ba zai zama kamar sauran gama garin mutane ba, wanda a cikinsu za ka iya samun wanda ko Fatiha bai iya karantawa da kyau ba, za ka iya samun wanda yake da matsala da kes ɗin tsarki da alaula. So a sanda ka kawo masa magana zai yi istiglalinta, zai jujjuya ta yadda yake so, kuma baya da wani ma'ayiri na ilimi da zai dogara da su. So da a ce Profesa fatawarsa a littafinsa ne ya rubuta, mun san ba kowa zai iya karanta littafin ba, haƙƙinsa ne, ba wanda zai inkari ko ya ce zai ce wani abu a kai, sai dai ko ta janibin ilimi da ba a rasa ba. Hakanan ya zaman cewa waɗanda suka yi masa fatawan daga shi sai su ne, su ne suka ba da labarin ya musu fatawan, ba shi ne da bakinsa ya zo ya ba da labarin ya yi fatawan ba, aka yi bidiyo aka sakan ma duniya.
Da wannan shi ma duk zai zama yana da mafita na ilimi. Na'am. So zan ci gaba da maganan ba sifika. Idan Allah ya sa ana ji, saƙo na isarwa, masu rubutu su sanar da ni, sai mu ci gaba a haka. Idan kuma ya zama dole ba a ji, to dole sai mu haƙura sai an samu caji zuwa wani lokaci. Masu bibiya, masu ji, idan ana jin maganar da nake yanzu a sanar da ni. Yawwa, ga wani ɗan uwana ya ce sauti ya dawo. So alhamdulillah. Ci gaba da maganan cewa ban san daga ina sautin ya yanke ba, zan ɗan koma baya kaɗan. Komawa bayan, mulahaza ta farko shine wato abubuwan da shi Profesa ya faɗi, shi da kansa ya ce abu ne wanda zai iya haifar da fitina, saboda haka ba a son a sake shi cikin al'umma. Abu ne wanda za ka yi fatawa na lalura tsakaninka da mai tambayarka. So kuma sai ya zama cewa abin da Bahaushe ke cewa ba mage ba miyau. Kamar yanzu abin da Hausawa ne suke yi musamman a social media. Mutum ne zai zage ka yadda yake so, sai a ƙarshe ya ce kuma cikin girmamawa. Cikin girmamawa sai kuma ya zage ka, ko kuma sai ya zage ka ya ce cikin girmamawa. So shi ne abin da zai iya zama fitina cikin jama'an, an riga an faɗa kuma sai aka faɗi cewa ba a son a faɗa ɗin. So wanda hakan kuma tabbas fitinan ne, ya ma fara zama fitina, domin an turo min wata mata da take surutun cewa in dai an ba maza wannan fatawan na cewa za su iya yin auren dare ɗaya ko auren wani lokaci in sun je ƙasashen Turai, so da yawa matansu da suke bari dama ba sa samun mazajen nasu, suna barin matansu cikin fitina. To su ma matan ya kamata a yi musu irin wannan fatawan, su ma su samu nasu mazajen da za su yi auren dare ɗaya da su, su yi aure akan aure. So fitinar da kuma ake jin tsoron kenan, musamman a zamani irin wannan zamanin da muke ciki. So shahid, wannan fatawan da Profesa ya yi, ina tunawa da makamanciyarta lokacin muna ɗalibai a jami'a, muna karanta wa'annan ƙadayan. Akwai fatawan Ƙaradawi, Dr. Yusuf al-Qaradawi rahimahullah, da muka karanta, da ya yi ma ɗalibai musulmai masu karatu a Turai fatawar cewa za su iya yin aure na wannan lokacin, na lokacin karatunsu, idan sun ji tsoron fitinan faɗa mazina. Wanda kuma da yawa akwai waɗanda suka yi masa raddi akan fatawar. Sai dai bambancin nasa da fatawan Profesa Makari, Shi Qaradawi, a yadda nake tunawa da mas'alan, ya kira fatawar tasa da mutu'a, ya halasta ma, yana ganin halascin ɗalibai masu zuwa Turai karatu a wannan lokacin karatun nasu, idan suka ji tsoron zina za su iya yin auren mutu'a, shine su haddade masa lokaci. Shi kuma Profesa Anashi ya ce ba tare da an kira shi da sunan auren mutu'a ba, ma'ana ya ƙayyada fatawan nashi ba tare da halasta auren mutu'a ba, wanda maganan na nuna cewa abin da ya halasta daban, auren mutu'a daban. Abin da ya halasta shine za a iya yin auren wani lokaci, wanda yake cikin lalura tsoron fadawa zina zai iya yin aure na wani lokaci, wanda kuma wayanda yake ma wayannan fatawan manyan mutane ne masu kuɗi, mawadata da kullum suke yawo ƙasashen Turai. So maganan nasa na nuna cewa akwai bambanci tsakanin auren mutu'a da kuma abin da ya halasta, wanda shi kuma a karatu abin da muka sani, shi kanshi auren mutu'an ma ta'arifinsa da ke cikin littattafan fiƙihu shine auren wani lokaci, annikahu ila ajalin, kamar yadda zan karanto nasi akan hakan. Ma'ana shi kanshi auren mutu'an ta'arifin ma da ake masa takaitaccen ta'arifi kenan. Auren mutu'a shine annikahu ila ajalin. Auren mutu'a shine auren da aka yi masa lokacin rabuwa, aka yanke lokacin rabuwa, aka yi ittifaki a kansa. To kaga bayan da za a yi ka zo ka ce saboda lalura mutum zai iya yin aure na wani lokaci, amma kuma wannan auren ba babin mutu'a ba. So kaga akwai tanaƙud a cikin magana biyu. Shi a ilmance, a rubuce, gwargwadon abun da muka sani, da auren mutu'a da yin auren da aka yi masa wani lokaci abu ɗaya ne, ba bambanci tsakaninsu, kamar yadda yanzu zan karanto. So wannan kusan mulahaza ta biyu kenan, wanda profesa a maganan nasa ya yi ƙoƙarin bambance fatawarsa da auren mutu'a, wanda kuma mu a namu sanin ba bambanci. Na biyu kenan. Sai abu na uku, waɗanda suka yi masa wannan fatawar, a yanayin yadda ya hakaito fatawan, manyan mutane ne masu kuɗi mawadata, wanda kuɗin jirgi ba matsalansu ba ne, kuɗin hotel ba matsalansu ba ne. Zai iya yiwuwa ma a cikin masu fatawan akwai wanda zai iya ɗaukan shatan jirgi, ba komai ba ne a cikin arzikinsa. Zai iya yiwuwa a cikin masu masa fatawan akwai wanda yake da jirgi private nashi da yake yawo a kanta. So wannan mafitan da yake nema a addini ba ita ta dace da, wato mafitan da yake nema a addini ba auren mutu'a ta dace da shi ba. An ba shaiɗan daman ya wasa da shi ne ya ta yin zina hankalinsa kwance da sunan mutu'a. Ni ina tunanin wannan abin da ya fi dacewa da shi shine duk inda zai je ya tafi da matarsa, saboda kuɗin jirgi ba matsalarsa ba ne, kuɗin hotel ba matsalarsa ba ce. To ba ya da laluran bayan ya tafi Turai ya ji tsoron zina wai ya auren mutu'a, wanda a lokacin da ya sha'awan matan nashi zai iya siyan tiket ya tura mata tiket ɗin cikin awa 1, 2, 3, ba za a yi awa 10 ba ta zo inda yake ba. So wani mafita za a sama mashi na cewa ya auren mutu'a? Yanzu yadda muke a duniyan nan, ina tunanin duk ƙasashen da ake zuwa na Turai, ba inda Bahaushe zai je a Turai face zai iya siyan tiket ya tura ma matarsa ta zo inda yake ta same shi cikin 24 hours, ko kuma shi zai iya tashi daga inda yake tafi inda matar shi take cikin awa 24, ko kuma duk inda zai je ya tafi da matarsa. Mafita na shari'a ga sunan da yawa, ba sai an biyo ta wannan kofan mai matuƙar haɗari ba. Wannan kofan mai matuƙar haɗari wanda za ta sa a yi wasa da addini, za ta haifar da haifan 'ya'yan da ba su da iyaye. Saboda wannan fatawan da furofesa ya yi, kusan duk wanda ya aiki da ita sai ya ɓoye. Ba zai so matar shi ta san yayi wannan auren ba, ba zai so 'ya'yan shi su san yayi wannan auren ba, ba zai so 'yan uwan shi su san yayi wannan auren ba. A ɓoye zai yi shi. To in aka samu ciki aka haifi ɗa, haka zai yi ta ƙumbiya ƙumbiya da ɗan har ya zo ya mutu, kuma ɗan su zo a yi ta rigima a kotu cewa ɗa ne yana buƙatan a bashi gado.
So ƙofa ce wadda take da mafasid da yawa, mafasid da yawa, wanda kuma ba ita kaɗai ba ce, akwai ƙofofin da ba su da mafasid ɗin. Shi wai a wannan masu kuɗin ma, duk a yadda muke a zamani, duk mai yawo a ƙasashen Turai, to yana da ƙarfin in zai tafi ya tafi da matarsa, ko sanda ya sha'awar mace ya sai tiket ya tura ma matar shi ta zo ta same shi, ko kuma shi ɗin inda yake yanke abin da yake ya dawo gida ya zo ya sadu da matarsa, bayan ya gama sha'awar tasa ya koma ci gaba da harkokinsa. So amma dai ƙofofi suna da yawa a shari'a, ba zai taɓa yiwuwa ka cilasta ma wani cewa abin da ka gano dole shi zai gano ba. Sai dai kana da daman kuma ka ce wanda ya gano ɗin yana da matsaloli, amma ga wanda ya fi shi zama mafita. Abin da nake so in kawo a nan shine fatawan da profesan ya yi, wadda da ita zan rufe maganan nawa. Akwai dai mulahazar da nace zan karanto a littafi. Abin da ya halasta da auren mutu'a duk abu ɗaya ne. Abin da ya halasta da auren mutu'a duk abu ɗaya ne. Duk auren da aka yi masa lokacin rabuwa aka haddade shi, ko da bai zo a cikin siga ba, sunan shi auren mutu'a. Ma'ana, kafin a zo a zauna zaman ɗaura auren, ya riga ya sharɗanta ma matar tashi, ya sanar da ita cewa auren nan na kwana ɗaya ne, ko na wata ɗaya ne, ko na kwana kaza ne, to ya zama auren mutu'a ko da a siga ba a faɗa ba. Wannan abin da malamai suka tabbatar kenan a cikin littattafan fikihu. In dai an fito da manufar cewa za a rabu nan a wani lokaci, ko bai zo a siga ba, an samu mutu'a. Sannan kuma ita fatawan profesa ɗin tana da wata gaba wanda zai iya yiwa ita ce yake so ya hararo, sai kwakwalwar bata hararo masa da kyau ba, na cewa akwai wasu sigogi na aure wanda suke halas ne a zahirinsu amma haram ne, halas ne a zahiri amma haram ne a baɗini. Yani akwai abin da a shar'ance baka isa ka ce mushi haram ba, amma Allah a zuciya ya san wani abu da aka ɓoye wanda ya mai da wannan abin haram. Kai a shar'ance ba za ka iya kama shi ba, amma laifi ne a wajen Allah. Wanda wannan abun shine mutum ya auri mace da sunan zai rabu da ita bayan sati ɗaya ko bayan wata ɗaya ko bayan shekara ɗaya, ba tare da ya bayyana mata ba, ba tare da ya fito da wata alama da za ta nuna hakan ba. Ba wata ƙofa ta shari'a da za a kama shi da ita, sai dai lokacin kawai ya sake ta. Sai dai lokaci ɗaya kawai ya sake ta. Wannan a shari'a ba abin da za a kama shi da shi a zahiri, amma a baɗini kuma ya saba ma Allah, akwai laifi a kansa. To ina tunanin kamar wannan matsalan yake so ya hararo. A yanzu a farko, mulahaza ta farko na ƙoƙarin bambanta auren mutu'a da wato azzawajul mu'aqqat da shi profesan yayi, wanda mu a karatunmu hakan ba daidai bane, da nake so in ishara zuwa gare shi. Yani babban littafinmu a Malikiya wanda muke addini da shi, muke dogara da shi, shine Mukhtasarul Khalil. A cikin babun nikah a Muktasar akwai nassi sarihi da mai Muktasar yake cewa yana magana akan aure, ɓatattun aure, auren da ake faskhunsu. Akwai auren da ake faskhunsu wato kafin akdu idan ya fito fili, akwai wanda kuma ake faskhunsa kafin akdu da bayan akdu. To a cikin wannan maganganun da yake yi, duk da ya kawo su a babin auren da aka sa ma sharaɗi, sharaɗin da ya saba ma aure ko sharaɗin da bai saba ma aure ba. Mai Muktasar yake cewa wa mutlaqan kan nikahi li ajali, wa mutlaqan kan nikahi li ajali. Wannan nassi ne mai Muktasar, duk fuqaha'ul Khalil wannan nassin musamman mahaddatan shi sun hararo shi kai tsaye. Wa mutlaqan kan nikahi li ajali, ma'anan wannan nassin aure ɓatacce ne, Ana faskhunsa mutlaqan qabla al-aqdi wa ba'da al-aqdi, mutlaqan ba tare da wani ƙaidi ba. Kan nikahi li ajalin, kaman auren da aka yi masa lokaci. So in muka lura a nan, mai Khalil bai ma kira shi da mut'an ba, ya ce kawai an nikahi li ajalin ana faskhinsa mutlaqan, ana faskhinsa mutlaqan. So ga sharhin wannan maganan za mu karanta daga littafin Mawahibul Jalil na Al'allama Al-Hattabul Maliki. Yake cewa sad yani annas wa mutlaqan kan nikahi li ajalin ishin, ma'ana sharhi ga abin da yake fara cewa, ma'ana wanda yake da littafin zai iya budewa Mawahibul Jalil, juzi'i na 4, bugun Muritaniya, Darul Ridwan, juzi'i na 4, bugun Muritaniya, Darul Ridwan, shafi na 262. Mawahibul Jalil sharhin Muktasar na Alhattabul Maliki, bugun Muritaniya, Darul Ridwan, juzi'i na 4, shafi na 262. Yake cewa haza nikahul mut'ati. Wannan tafsirin nassin mai Khalil ne da nassin Khalil ne da yake cewa wa mutlaqan kan nikahi li ajali. Mai sharhi ke cewa haza nikahul mut'ati, wannan auren da aka yi ma lokaci shine ake kira da auren mut'a. Qala fi tawdihi wal fasxu fihi bighairi talaqin. A sanda aka yi aure wanda aka yi masa lokaci, wanda shine auren mut'a, ana raba shi ba tare da saki ba. Wakila wasu malaman suka ce kuma bi talaqin, da saki. Wa yu'aqabu zawjani, kuma ma'auratan su biyu da suka yi wannan auren suka yi masa lokaci, za a yi masu uquba, za a yi musu ta'aziri, za a ladabtar da su. Da yawa na ji wasu da suke ƙoƙarin sai sun kusanto da auren mutu'a zuwa ƙwaƙwalan mutane, sukan kafa hujja da cewa auren mutu'a ijma'an baya da haddi, kuma ba ijma'i akan matsala, ba ijma'i. Mu yanzu nan a malikance ma, wanda ya yi auren mutu'a, musamman ya san cewa auren mutu'an bai halasta ba, za a yi masa uquba, za a yi masa ta'aziri. Shi kuma ta'aziri a fiƙihance, a usulance, yakan fi haddi ma wani lokaci ladabtarwa. Bambancin haddi da ladabtarwa, haddi nassi ne ya faɗe shi, ya faɗi kaifiyarsa, ya faɗi komai nashi. Shi kuma ta'aziri an bar ma alƙali, an bar ma waliyil amri, an bar ma hakim, zai haddada abin da ya dace. Zai iya zama tahzirin ma ya fi haddin zafi. Wa yu'aqabu zawjani, su zaujani din za a yi musu uquba. Wannan layi ɗayan shi kaɗai muke da buƙata a cikin abin da Ilhattabul Maliki ya kawo, da ya fassara kan nikahi li ajalin, ya ce haza nikahul mut'ati. Ya ci gaba da magana wajen sharhin ibaran, a ƙarke yake naƙalto nassin Mudawwana. Nassin Mudawwana gashi: la yajuzu nikahu ila ajalin qaruba aw ba'uda. Baya halasta a yi aure wanda za a haddade masa lokacin rabuwa, sawa'un lokacin kusa ne kaman kwana ɗaya ko awa ɗaya ko kuma ba'id. Suna cewa ko da a al'adance shekarun rabuwan ya fi shekarun da ɗan adam ke yi. Kamar mutum ya ce zan aure ki da ninyan zan sake ki bayan shekara 100 nan gaba, ya shiga cikin auren mutu'a kuma bai halasta ba da nassi na Mudawwana. Ina magana tsari ne na Malikiya. Wannan daga wajen Alhattabul Maliki kenan. Mu tsallaka littafi na biyu daga cikin wanda nake so in karanta, wato wanda wannan littafi na biyun da za mu karanto zai iya zama a cikinsa akwai madogaran abin da shi profesa ya faɗi, sai dai yanayin ɗarhin al'alfaz ɗin ba su fitar da ma'anan da kyau ba. Littafi na biyu shine Minahul Jalil lil'allama al'illish al-Maliki, juzi'i na 3, wato juzi'i na 3, Minahul Jalil ala Muktasar al'allamatul Khalil, ɗaba'a na Darul Fikr, shafi 303.
Shafi 303 yana sharhin maganan mai muktasar da yake cewa wa mutlaqan kan nikahi li ajalin. Ga abun da al'allamatul Illish yake cewa wa fusikhan nikahu, ana buɗe aure, ana ɓata shi, ana warware shi mutlaqan kai tsaye, an taqyidihi bima qabla dukhul, ba tare da an ƙayyade shi da cewa in ba a yi dukhul ba za a raba, in an yi dukhul ba za a raba ba. Fa yufsahu, shi an nikahu li ajalin ana buɗe shi, ana ɓata shi ba'dahu aidan, bayan an yi dukhuli. Kan nikahil ma'qudi li ajalin, kaman auren da aka ƙulla shi da niyan za a rabu a wani lokaci musamman wanda aka faɗa. Wa zahiruhu, zahirin wannan maganan, kal mudawwanati wa ghairiha, kamar yadda ya zo a mudawwana da wani mudawwana daga cikin littattafanmu na malikiya. Walau ba'uda ajalu jiddan, ko da lokacin da aka sa yayi nisa sosai, bi haisu la ya'ishu ahaduhuma ilaihi, ta yanda ɗayan su ba a tunanin zai kai wannan lokacin. Sannan ya ci gaba da cewa wal farqu bainahu, bambancin auren da aka yi ma lokaci, wa baina talaqi li ajalin ba'id, da sakin da aka yi ma lokaci. Ma'ana akwai wata mas'ala ta cewa ma'aurata suna zaune, bayan an yi aure an daɗe ana aure, sai miji ya ce ma mace bayan kwana kaza zan sake ki, ko nan da shekara kaza zan sake ki. Wannan matsala ce mai zaman kanta. To shine nan mai littafin yake so ya bambanta me bambancin auren da aka yi ma'ajali da sakin da aka yi ma'ajali. Wal farqu bainahu wa bain at-talaqi li ajalin ba'id, anna al-mani al-muqarina lil aqdi ashaddu ta'siran fihi min al-waqi'i ba'dahu. Ana mani'in da yake da alaka da aqdi, yani wannan dai baya da alaka da matsalan sosai. Qala Ibn Arafa wa zahiru kalami Abi al-Hasan anna al-ajal al-ba'id allazi la yablughuhu umru ahadihima la yadur. Wani malami Abul Hasan daga cikin malamanmu na malikiya yana kallon cewa idan ajalin da aka sa ya yi nisa sosai da ake tunanin duk ba za su rayu zuwa lokacin ba, to baya da wani tasiri wannan auren yayi, saɓanin zahirin nassin mudawwana. Ga yana al'illish yana fassara maganan Khalil annikahu li ajalin, yake cewa wa haqiqatu nikahil mut'ati allazi yufsakhu mutlaqan. Ka ganin shi ma mai littafin yana nuna maka da annikahu li ajalin da nikahul mut'ati duk abu ɗaya ne. Haƙiƙanin auren mut'an da ake raba shi mutlaqan, annikahu allazi zukira al-ajalu inda aqdihi, shine wato auren da aka faɗi lokacin rabuwa a lokacin da za a ɗaura shi, aka faɗan ma waliyi ko aka faɗan ma matan da za a aura ko aka faɗan musu duka. In dai aka samu wannan, to an samu nikahul mut'ati a lokacin da za a ɗaura, ko da bai zo a siga ba. Idan aka faɗe shi a matsayin sharaɗi, aka faɗan ma waliyi ko aka faɗan ma matar da za a aura ko aka faɗa musu duka, an samu auren mut'a wanda a shar'ance dole a fasa shi, a raba shi. Wa amma illam yuzkar zalik, in ko ba a faɗi hakan ba, walam yushtarat, ba a sharɗanta shi ba, wa qasadahu zawju fi nafsihi, amma ya zama shi mijin yana nufin haka a cikin zuciyarsa. Wa qasadahu zawju fi nafsihi, shi mijin yana nufin cewa akwai lokacin rabuwa, ya sa lokacin ya haddade. Wa fahimatil mar'atu, kuma mace ta fahimci haka. Kamar mutum ne yana garin da ba nasu ba, kuma alamu duk sun nuna cewa akwai lokacin da zai koma ƙasarsu, sai ya nemi ƙasan ya aure ta. So alamu mafi yawanci suna nuni akan cewa wannan mutumin yana da shirin fa sanda zai koma ƙasarsu zai saki matan nan. Wa fahimatil mar'atu wa waliyuha minhu zalika, ya zama alamomi ƙara'in sun yi nuni a haka, fa innahu yajuzu, to wannan ya halasta. So wannan masu kallon cewa maganan profesan ba ta da asali, ba ta da wuri, ina tunanin ga asalinta nan. Kuma wannan ba wai fatawa ne da shi kaɗai ya fahimce ta ba, abu ne wanda yake gashi a rubuce a sharhin muktasar, kuma wannan sharhin muktasar ɗin da ɗaɗɗe ne. Ya ina tunanin duk da shekarun wafatin mai sharhin ba na hararo shi, amma ya wuce shekara 400.
Ga matsalan yake cewa wa amma illam yuzkar zalika, idan ba a faɗi ajalin ba, walam yushtarat, ba a sharɗanta shi ba, wa qasadahu zawju fi nafsihi, amma mutumin ya nufi hakan a zuciyarsa, wa fahimatil mar'atu wa waliyuha minhu zalika fa innahu yajuz, anan ya halasta. Qalahu al-imamu Malik radiyallahu ta'ala anhu. Mai littafin ke cewa Imamu Malik ya faɗi wannan, ma'ana fatawan ma ba na Illish bane, na Imamu Malik ne. Ya juz, ya halasta. Sai dai akwai malaman da suka ƙayyada wannan jawaz, jawaz ɗin na zahiri ne na shari'a, amma a baɗini wannan nufin da ya saba ma Allah, ya aikata haramun, za a kama shi da haka ranar lahira. A fiqihu akwai wasu masail da ake dirasan su, abin da a zahiri ya halasta amma a shari'a bai halasta ba, a baɗini bai halasta ba. Kamar ka je wajen alkali da hujjoji gamsassu ya baka abin da ba haƙƙinka bane, Allah ya san ba haƙƙinka bane. A shar'ance a duniya ba wanda zai kama ka, amma Allah zai kama ka a gobe. To akwai wanda suke fassara wannan jawaz ɗin da haka. Sai mai littafin ya ci gaba cewa wa hiya fa'idatun jalilatun tanfa'ul mutagharriba. Wannan fa'ida ce mai mahimmanci wanda tana amfanan baƙo wanda ya tafi baƙunta, wanda kuma almutagharrib kamar irinmu da yanzu gashi muna zaune a ƙasan da ba namu ba, kuma muna da shirin koma a ƙasanmu wani lokaci, sunanmu mutagharrib. Kusa ko nesa kana da shirin zaka koma. To a yanzu ka ce zaka auri wannan 'yar nan ƙasan, so ko ba a faɗa a sharaɗi ba, ko ba a yi komai ba, akwai ƙara'id ɗin da suke nuni cewa fa nan gaba in zaka koma ƙasar ku zaka sake ta, domin ita dai ba za ta bar ƙasar su ta bi ka ba, kai kuma ba za ka haƙura da ƙasar ku ka ci gaba da zama a ƙasar da ba naka ba. To dole kawai akwai rabuwa. To idan ya zama hakan ya yi daidai da kai ma kana da shirin sanda za ka koma ƙasar ku za ka sake ta, so suna kallon wannan ya halasta. Wanda wannan abin da muka karanta ɗin nan shine nafsin fatawan Qaradawi, wanda a littattafan da muka karanta an jingina ma Qaradawi, amma nan gashi al-Illishul Maliki ma yana nakalto shi daga wajen Imamu Maliki, wanda in muka bi littattafan mazhaba za mu samu mai isnadi da daɗaɗɗun littattafan da suka faɗi shi. Kuma shi wannan auren sunan shi auren mutu'a. Kaga duk masu magana akan auren mutu'a, akwai auren mutu'an da ya halasta, akwai auren mutu'an da ya halasta a wurin Malikiya. Wannan auren mutu'an da ya halasta shine wannan abun da muka karanta, ya shiga cikin haddin auren mutu'a, amma kuma ya halasta, ba a faɗa ba, an nufa a zuciya, ya halasta a zahiri. Wannan littafi na biyu kenan. Sai littafi na ƙarke wanda ya ɗauko ne shi mai wannan littafin, wato Asharhul Kabir alal Muktasar tare da Hashiyatul Iddusuki, duk sun ciro ne daga inda na fara karantawa, Mawahibul Jalil ɗin da kuma Minahul Jalil. Lakin saboda wannan littafin shi ya fi yawaita a hannun ɗaliban ilimi a ƙasanmu, shi yasa nake so in karanto abin da ke cikinsa. Duk wanda yake da wannan littafin Hashiyatul Dusuki ala Sharhil Kabir, juz'i na 2, shafi na 239, shafi na 239. Al-Imamu Dardir mai Asharhul Kabir yake cewa wa fusikhan nikahu mutlaqan, ana warware aure mutlaqan qabla dukhuli wa ba'dahu, kafin ai dukul da bayan an yi dukuli. Kan nikahi li ajalin, kaman auren da aka yi masa lokaci. Uyyina al-ajalu aula, an ayyana lokacin ko ba ayyane ba. Al-Imamu Dardir ke cewa wa huwa al-musamma bi nikahil mut'ati. A wannan littafin kusan duk ɗalibin ilimi mai karatun fiqh a zaure ba zai rasa shi ba, ka buɗe zaka gani. An-nikahu li ajalin, Dardir ke cewa wa huwa al-musamma bi nikahil mut'ati, shi ne ake kira suna da auren mut'a. Wa yufsakhu, ana buɗe shi bi ghairi talaqin, ba tare da an yi saki ba. Wakila, wasu malaman suka ce bihi, wasu malaman suka ce bihi, a'a, da saki ake rabawa. Wa yu'aqabu fihi zawjani, kuma ma'auratan da suka yi mutu'a ana musu uquba, babin ladabtarwa da ta'ziri, alal mazhab, a ƙarƙashin mazhaban mu ta Malikiya ko alƙaulul mu'tamad fil mazhab. Wakila, wasu malaman suka ce yuhaddani, za a yi musu haddin zina. Ɗazuna ce wasu sukan zo, ni na jima wanda yake cewa akwai ijma'in cewa ma waɗanda suka yi auren mutu'a ba a musu haddi, kuma ba gaskiya bane. Mu fatawanmu a mazhaba a Yu'aqabani, amma kuma akwai wata fatawa a mazhaban yuhaddani, za a yi musu haddin zina. Wa haqiqatu nikahil mut'ati, haqiqanin auren mut'a, allazi yufsahu ba abadan, wanda ake faskhin sa har abada, an yaqa al-aqdu ma'a zikril ajal, a ɗaura auren tare da haddada lokaci, lil mar'ati, ga mace, aw waliha, ko waliyinta. Wa amma idza lam yaqa zalika fil aqdi, amma in auren ɗaurawan ba a faɗa ba, walam yu'allimha zawju bizalika, mijin bai sanar da matan da haka ba, wa inna ma qasadahu fi nafsihi, ya nufe shi ne kawai a zuciyarsa, wa fahimatil mar'atu aw waliyuha al mufaraqata ba'da mudda, amma matar ko waliyin ta fahimci cewa fa bayan wani lokaci za a rabu, la yadurru, wannan ba zai cutar ba, ma'ana ba zai cutar da auren ba, amma baya nufin kuma ba laifi a wajen Allah. Wa hiya fa'idatun tanfa'ul mutagarriba, wannan fa'ida ce da take amfanan baƙo wanda yake rayuwa a ƙasar da ba tasu ba. Idan muka lura da nassin, za mu fahimci kai tsaye shi al'imamu Dardir a ina ya samo shi. Daga can ne maganan al'illish da kuma maganan mai mawahibul jali. Sai mai hashiya yake cewa ƙauluhu uyyina li ajali, ai ka atazawwaju ki sanata kaza, ma'ana zan aure ki tsawon shekara kaza, au shahara kaza, ko tsawon wata kaza, bi sadaƙin, da sadaki, ƙadruhu kaza, ƙadarinsa kaza. Wa qawluhu awwalan ka atazawwaju ki sanatan aw shaharan bi kaza, wa zahirul musannifi kal mudawwanati wa ghayriha كما لابن عرفة قرب الأجل أو بعد بحيث لا يدركه أمر أحدهما. وظاهر كلام أبي الحسن أن الأجل البعيد الذي لا يبلغه أمرهما لا يضر، بخلاف ما يبلغه أمر أحدهما فيضر. Wannan duk mun karanta shi a baya, mun fassara shi. Wa huwa, yake cewa qawluhu wa huwa al-musamma bi nikahil mut'ati, abinda shi mai sharhi a Sharhul Kabir ya faɗa na cewa auren da aka yi masa ajali shine wato nikahul mut'a, yake cewa wa yufsahu bi ghairi dalaqi, wa huwa al-musamma bi nikahil mut'a. Shi mai hashiya ke cewa qala al-Maziri, Maziri sananne ne a Malikiya, qad taqarrara al-ijma'u ala man'ihi ولم يخالف فيه إلا طائفة من المبتدعة. Ha, wannan nasin na haddace ne saboda mas'alar la'adri, ban san maslahar da ke sa a cikin Hausawa ba ake jin daɗin tada mas'alan auren mutu'a. Zai wahala a shekara baka ji an tada ta so ɗaya, so biyu, so uku. Ban san maslahar ba, ban san hikiman ba. Kuma kalam mukarrar wa mu'ad la jadid. Yake cewa qala al-Maziri, al-Imam al-Maziri ke cewa qad taqarrara al-ijma'u ala man'ihi, ijma'i akan haramta auren mut'a ya tabbata. Maziri ke faɗin wannan. Walam yukhalif fihi illa da'ifatun min al-mubtadi'a, babu wanda yake da ja akan haramcin auren mut'a sai wasu ƙwarannin mutane daga cikin 'yan bida'a, sai wasu ƙwarannin mutane daga cikin 'yan bida'a, wanda mafi yawanci 'yan bida'an nan da yake nufi su ne 'yan Shi'a da waɗanda suka bi musu baya daga cikin gidan sunna, domin ita bida'a bata taƙaita akan wata firƙa ba. Akwai dai waɗanda sun shahara cewa 'yan bida'an ne, sannan kuma akwai waɗanda suka biye musu baya. Mutum yana daga cikin ahlus sunna, yana daga cikin Asha'ira ko Maturidiyya ko ahlul hadis, Hanabila kenan, amma kuma sai ya biye ma 'yan bida'a ya zama ya shiga cikin su. To haka Maziri ke cewa qad taqarrara al-ijma'u ala man'ihi wa lam yukhalif fihi illa ta'ifatun min al-mubtadi'a, ijma'i ya tabbata akan hana shi. Wa ma hukiya an Ibn Abbas, abinda ake hakaitowa daga wajen Abdullahi dan Abbas, min annahu kana yaqulu bi jawazihi faqad raja'a anhu, abinda ake hakaito cewa na cewa Abdullahi ibn Abbas ya kasance yana fatawa da halascinsa, faqad raja'a anhu, ya dawo a kansa, ma'ana tsohon magana ne.
Kuma kuskure ne ko a yau malami yau ya faɗi magana, gobe ya tarajuyi a kansa, sai ka rinka jingina masa maganan farkon. Wannan ƙarken littafi kenan, aƙalla ga su littattafai guda uku wanda duka sharhohi ne na Muktasar: Mawahibul Jalil, Minahul Jalil, Asharhul Kabir. Wanda idan muka ce za mu ci gaba da haka, wallahi a cikin gidanmu na Malikiya da Sunna, littattafai da suke da nassi sarihi irin wannan za mu iya biya guda 100, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, har zuwa 100. So abu ne wanda za ka iya cewa ma'alumun bidarura a wajen karatu. Abu ne wanda yake ma'alum, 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 ba abu ne wanda a zo ana kullum a ta cece kuce da shi ba, a ta cece kuce a kansa. So wannan karken abin da nake so in isar kenan, wanda mulakhas ɗin abubuwan da na faɗa abu ne uku. Na farko daga ciki cewa kamar yadda shi profesa ya itirafi da kansa cewa maganganun da ya faɗa na wannan fatawan da kyamara a gabansa, so maganganu ne da za su haifar da fitina cikin al'umma, kuma ga fitinan tun yanzu ta fara fitowa. Don wasu mata sun fito suna cewa lalle in dai an ma maza wannan fatawan, in sun je Turai za su iya yin auren kwana ɗaya, biyu, uku saboda kar su zina. To ai yafi yawanci waɗanda aka yi waɗannan fatawan suna barin matansu cikin fitina. Yawanci masu zuwa Turai ɗin nan suna jin tsoron faɗawa zina, to za ka ga cewa matansu cikin fitina suke, ba su da lokacin matansu. To lalle kamar yadda wannan matan ke cewa ita ma su ma matan a yi musu nasu fatawan na cewa su ma su samu wani mijin su aure da shi. So kun ga wannan kaɗai ya isa babban hujja akan fitinar wannan maganar. Magana ce wadda in ma za a faɗe ta, to ai ma wanda ya fatawan ba tare da rikodin ba, ba tare da ɗauka kyamara ba. A ƙarke Allah zai yi hisabi ga wanda ya fatawan da wanda ya ma fatawan. Zai duba ikhlasinsa, zai duba tsantseninsa, zai duba hujjan da ya dogara wajen yin fatawan, ko Allah ya kama shi ko ya ƙyale shi. Amma a sanda aka yi kyamara aka sakan ma duniya, so wannan ya zama kowa kowa zai ji, kuma zai iya cewa ya aiki da shi, zai iya juya maganan ya dogara da shi, kuma bai halasta a ji shi a yi shiru ba. Abu na biyu shine a cikin maganan profesan ya faɗi maganan da ke nuna cewa fatawarsa tana da bambanci da auren mutu'a. Su kuma duka littattafai ukun nan da muka karanta sun nuna cewa duk auren da aka yi masa lokaci sunansa auren mutu'a. Sai abu na uku, cewa maganan da ya faɗa ɗin ƙaidinsa guda ɗaya ne, wanda a wannan ƙaidin akwai cutarwa a cikinsa. Akwai cutarwa a cikinsa. Shi ne ya kasance mutum zai yi auren mutu'an ya haddade masa lokacin rabuwa, amma bai sharɗanta hakan ba, kuma bai gaya ma matan ba, bai gaya ma waliyin ba, ba a faɗa wajen ɗaura auren ba, amma shi a zuciyarsa akwai haka. Shine malamai suke cewa ana in akwai ƙarinan da za ta nuna manufan hakan, auren yayi, in ba ƙarina bai yi ba, in babu ƙarina bai yi ba. So ko da da ƙarina ko ba ƙarina, akwai idrar a cikinsa sosai, akwai mafasid da ke biyowa bayan hakan, wanda dole ko da wannan karatun ne na littafi ya zama ba abin a zo a sa shi a kyamara a sakan ma jama'a ba ne. Dole a faɗe shi cikin tsantseni da kuma mai fatawan yana ihsasin fa za a yi masa hisabi akan abin da yake faɗi. Muna fatan Allah ya datar da mu, ya gyara mana, ya ƙara mana hasken karatu da ƙoƙarin faɗan abin da ya dace a faɗa na gaskiya. Kuma kamar yadda na faɗi a farkon bidiyon, na san wasu 'yan san rai ɗin za su ɗauke shi a matsayin raddi ko abin da ya kama da haka, ko kaɗan ba raddi ba ne, munaƙasha ce na cewa ka ji wani abun da baka gamsu da shi ba a ilimi, wanda wajibin ilimi ne ko haƙƙin ilimi ne ka fito da ba abin da baka gamsu da shi ɗin ba cikin girmamawa da ladabi. Kamar yadda wani lokaci in wani abun ya fito wanda ka gamsu da shi zaka fito ka kare, to sanda abin da baka gamsu da shi ya fito ba, musamman akan mas'ala mai mahimmanci wanda tana da tasiri a cikin al'umma, ba wata mas'ala ce wadda take ba ta da asar a waƙa ba. Sa'annan kuma insha Allah waɗanda suka rubuta tambayoyi, zan ƙoƙarin ko da kaina ko in sa a bi tambayoyin. Idan na ga akwai tambayoyi masu mahimmanci waɗanda suke da alaƙa da maudu'in da suka kai a zauna a basu amsa, to zan sake yin wani bidiyo ko.
Ko bidiyo ko kuma bidiyo live irin wannan na musamman domin amsa tambayoyin. Wa sallallahu ala nabiyil karim.